A wani gari da ke yammacin Afirka da akwai wani ƙauye mai suna Jan Zaki a cikin ƙasar Hausa. Garin dai suna cikin kwanciyar hankali, inda kuma wasu yara suka je suka tada musu hankali a cikin daji. Mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa, domin yadda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ci gaba akan labarinmu. Wata tsohuwa ta fito daga cikin wannan daji tana gargaɗin wannan yara kada su sake su shiga cikin wannan dajin. Ta ce musu kada su sake su shiga cikin dajin nan da daddare, amma kuma sai suka fara yi mata dariya, yayin da kuma Nasiru ya tsaya yana tunani. Nasiru ya tambayi wannan tsohuwa, shin menene a cikin dajin da ba a so a shiga cikin dajin? Wannan tsohuwa kuwa bata ba shi amsa ba, yayin da ta koma ta juya ta shiga cikin wani duhu inda ta ɓace, inda Nasiru da shi da ƙanwarsa Lami suka yi alkawarin cewa dole wata rana sai sun shiga cikin wannan dajin nan ba da daɗewa ba, domin su gano asirin da yake cikin wannan daji, ko kuma su ma gano mene a cikin wannan daji da ba a so a shige shi. Bacin da dare yayi kuwa, inda suka ɗauki fitila suka shiga cikin wannan daji, inda suka fara jin ƙananun maganganu ana kiransu Nasiru, Lami. Nan fa tsoro ya kama dukkaninsu yayin da suka yi shiru. Can sai suka ci gaba da tafiya, amma suna jin sautin ana kiransu ƙasa-ƙasa. Fiya dai ta yi nisa sosai da sosai, inda suka gansu a cikin tsakiyar dajin. Bacin sun gansu a tsakiyar dajin, sai suka juya ta bayansu, sai suka ga wata katuwar bishiya inda gabaki ɗaya jikinta rubutu ne wanda ba su taɓa gani ba. Nasiru kuwa da wannan karambanin nashi sai ya taɓa wannan rubutu, inda taɓa wannan rubutu ba da wuya ba sai ƙasa ta fara girgiza. Bacin ƙasa ta buɗe, sai wani mummunan halitta ya fito daga cikin wannan rami, inda rabin shi mutum ne, rabin shi kuma maciji. Sai ya ce musu, kun karya doka, to muddin kuna so ku bar nan gurin a raye, dole ne sai kun ci jarabawa guda uku wanda zan gabatar muku da su kamar haka. Kada dai ka manta, mai sauraro, ka danna dai subscribe, kana kuma ka taɓa alamar nan ta ƙararrawa, yadda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ci gaba akan labarinmu. Jarabawar farko kuwa ya musu ne ya ce, me dalilin shigowarku cikin wannan daji? Inda suka faɗa mai gaskiyar dalilin da yasa suka shigo cikin wannan daji. Sai Nasiru ya ƙara da cewa kawai wallahi saboda sha'awa kawai muka shigo cikin wannan daji don mu ga menene a cikin wannan daji. Lami kuwa ta buɗe baki ta ce, wallahi kawai saboda tsoro da kuma na gaji da zama a cikin duhu, shi yasa muka yanke shawarar cewa za mu shigo cikin wannan daji. Sai wannan halitta ya ce, wannan dai kun tsallake shi, kun faɗi gaskiya, bai mu ci gaba. Jarabawa ta biyu kuwa ta zo a cikin wani mummunan yanayi, inda aka ce musu su sadaukar da abin da suka fi so, inda suka yi jungun-jungun suna tunanin me za su ba da a madadin su kuɓutar da rayuwarsu. Lami kuwa sai ta ba da wasu tsofaffin duwatsu wanda mahaifiyarta shi kaɗai ta ban mata. Garin gabaki ɗaya dai garin ya yi shiru, ya yi tsit, yayin da kuma jejin ba abin da yake ɗauke da shi face haske. Jarabawa ta uku kuwa tana nuna cewa su tsaya da ƙarfinsu muddin dai aka firgita su. Sai wata murya ta ce, ni ce mai kula da wannan dajin. Kun wuce jarabawa yanzu, kun san gaskiya. Yayin da wannan murya ta bayyana musu cewa dajin na riƙe ne da wani mummunan ƙarfi wanda yake kare dajinsu daga cikin bala'i ko kuma ƙauyensu. Shi wannan magana ba kowa ba ne yake yi face wannan tsohuwa da ta taɓa gargaɗar su cewa kada su sake su shiga cikin wannan daji. Sai tsohuwar nan ta ce, sirrin dajin nan da ba wasa ba ne gaskiya, yana da matuƙar haɗari muddin wani ɗan adam ya taɓa ya shigo shi. Ku kun yi yara da yawa, bai kamata a ce kuna shigowa cikin wannan gurin ba. Daman na gargaɗe ku cewa kada ku sake ku shigo cikin nan gurin, amma kuma saboda ba kwa ji ba kwa ɗaukan shawara kun tashi kun shigo cikin nan. Yanzu misali da a ce ban zo taimakon ku ba, da yanzu duka za ku iya mutuwa a cikin nan dajin, ba wanda ya san ma kun shigo. Dajin nan shi yake kare duka ƙauyenku daga wani bala'i da zai tunkaro shi. A duk shekara muna samun mutane biyar, masarautu kenan, wanda suke zuwa kawo wa wannan ƙauye farmaki saboda tattalin arzikin da Allah ya mana na cikin wannan gari. Mutane da yawa suna so su mallaki wannan gari don ya zama matattalin arzikinsu, amma ku kuma ba kwa ganin haka. Ga baki ɗaya so kuke ku san menene a cikin dajin nan. To dajin nan dai ba wani abu ba ne face abubuwan da suke ciki shine yana taimakawa mutane wajen yin in suka yi noma ya sa shuka su ta fito da wuri, sannan kuma duk abin da aka yi Allah yana sa mashi albarka, saboda muna ɗauki ne da albarka wani wanda ya taɓa zama a cikin wannan daji. Kada dai ku sha'afa, kuna tare da mu ne a cikin wannan labari wanda muke kawo muku. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana kuma ku taɓa mana alamar ƙararrawa, domin yadda za mu ringa sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Bai mu ci gaba. Nan wannan tsohuwa ta yafe wa Nasiru da kuma Lami, inda ta ba su wata abu wadda za ta ringa zama musu gaskiya, sannan kuma ta zai musu kariya a duk al'amuran da suka shiga. Sai suka dawo cikin ƙauyen nan cikin darasi: wanda ya yi haƙuri da juriya da gaskiya shine zai samu tsira a duk al'amuran da yake cikin rayuwa. A nan dai muka kawo maka ƙarshen wannan labari namu. Idan har ka ji daɗin wannan labari namu, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa, yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kai mana share, kai mana comment domin samun sharhi akan labaran da muke kawo maka. Mun gode, mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. A cikin wani ƙauye wanda yake yammacin Afirka, a cikinsa da akwai wata mace mai suna Zuwaira. Ta shahara a cikin ƙauyen gabaki ɗaya saboda tsayi da Allah ya mata, sannan kuma ga kuma dogon wuya. Wuyan dai wanda bai yi kama da na kowace mace ba. Wasu mutanen suna kallon ta ne domin kawai su yi nishaɗi, yayin da kuma wasu a gurinsu haka ba haka ba ne, yayin da su kuma suke nuna jin tsoronta a fili. Mai sauraro, kar ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe, kana ka taba mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kana kuma kai mana comment domin sharhi akan labaran da muke kawo maka. Ku biyo mu domin jin yadda ta kaya akan labarin da muke kawo muku. Yara da manya kuwa suna fitowa ne su kalle ta idan har lokacin da ta fito cikin kasuwa. Wasu suna ɗaukan ta a hotuna yayin da suke wallafawa a shafinsu na social media, yayin da kuma wasu su kalle ta ne suna ta mata dariya. Duk da haka, Zuwaira kuwa tana rayuwarta ne a cikin nutsuwa da tsari, tana taimakawa iyayenta a gurin noma, yayin da kuma tana taimakawa wasu da kuma marasa galihu. Tsofaffin garin kuwa sukan ce dogon wuya nata ba kawai halitta ba ce. Sun yi imani cewa a can baya a cikin kakanninsu da akwai wani sihiri da suka yi amfani da shi, inda a cikin ahalinsu dole ne a samu mai kalar wannan dogon wuya. Wanda wannan yake da alaƙa da wani tsohon tsafi wanda aka gabatar a wani shekaru aru-aru da suka wuce. Wannan abu ya ƙaro jawo mata suna sosai da sosai ga baki ɗaya a cikin faɗin ƙasar, inda kowa yakan zuwa yakan yi interview da ita, su yi magana da ita, har ma su ɗau hotunanta su wallafa a shafinsu na social media. Da wannan shahara da Zuwaira ta yi a faɗin ƙasar ga baki ɗaya, amma kuma tana fuskantar ƙalubale, inda wasu sukan yi mata ba'a. Kai har ma wasu ba sa son zama a kusa da ita saboda suna ganin halittarta wata kala ce mai ban mamaki. Wannan abu ya sa zuciyarta ta cika da abubuwa guda biyu, ta cika da tausayi sannan kuma ta cika da damuwa. Ana cikin haka dai wani bature ya zo daga ƙasar Ingila, inda ya ɗau hoton Zuwaira, sa'an nan kuma yake mata kwantar mata da hankali akan abubuwan da mutanen ƙauyen suke mata. Ya kwantar mata da hankali sosai, inda bayan ya tashi komawa ya koma da wannan hoton da ya ɗauke ta ƙasarsu. Bayan ya kai wannan hoton ƙasarsa, inda hoton ya bazu matuƙa gaya a duniya, inda ake kiranta mace mai dogon wuya. Mutane waɗanda suke kusa da garin a kai har ma waɗanda suke nesa da garin suke zuwa domin kawai su kalle ta, inda su kashe ƙwarƙwatar idanunsu su ganta a ra'ayil aini. A hankali a hankali abin da aka ɗauka a matsayin abin dariya ko kuma abin da za a mai ba'a ya zama abin girmamawa. Masu bincike sun zo ƙauyen yayin da suke bincikar yadda aka yi ta samu wannan dogon wuya nata. Kai har ma wasu sun ɗauke ta a matsayin al'ajabi wanda Allah ya halitta shi. A cikin dai wannan ƙadamin ne wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, inda da akwai wani matashi mai suna Nasiru. Nan fa ya bayyana soyayyarsa ga Zuwaira. Mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku biyo mu ku ji yadda za ta kaya a cikin labarin namu. Duk da tsayinta ya ɗara nashi nesa ba kusa ba, amma kuma shi ya ce ya ji ya gani ba wanda ya kai ta kyawu a cikin wannan ƙauyen. Wannan soyayya kuwa ta ba Zuwaira ƙwarin gwiwa da kuma farin ciki domin ganin wannan abin da ya faru, inda ba ta taɓa tsammanin wani zai ce yana son ta ba, balle ma har ya ce zai aure ta. Abin ya yi matuƙar ba ta farin ciki, kai ba ma ita ba har iyayenta. Sai dai wata matsala kuma wadda ta taso daga gefe guda, inda ba kowa ne ya yarda da soyayyar tasu ba da suke yi a cikin wannan ƙauyen. Kai inda ma wasu har sukan yi ƙoƙarin hana su yin aure a tsakaninsu, inda suke cewa ba aure a tsakaninsu, inda akan kwatanta ta da Dabbar daji, inda ta yi matuƙar jin zafin wannan abu da ake haɗa ta da shi. Da yake a cikin daji da akwai wani raƙumi mai dogon wuya, inda har akan alaƙanta ta da wannan raƙumi, inda akan cewa ba mutum ba ce, wannan dabbar ce kawai ta zo a sifar mutane. Abin da ya ɓata mata rai sosai da sosai, inda har ma ta daina kula Nasiru. Nasiru da ƙyar ya samu ya shawo kanta suka ci gaba da soyayyarsu, inda ya ce shi ba ruwansa da abin da mutane suka ce, shi fa shi ya ce ya gani yana so, ba wai kuma mutane ne za su yi auren ba, shi ne zai yi auren. Inda wannan ma ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa akan abin da ya ce mata. Nasiru dai ya dage, ya cije, ya kuma fahimtar da 'yan wannan ƙauyen akan abin da yake so. Ya ce kowa da kalar halittarsa, Allah ya yi wani da ido ɗaya, wani da ido biyu, wani ma ba ƙafa, wani ba hannu, kowa kuma yana rayuwarsa cikin lami lafiya. To kuma dan yayo mutum mai dogon wuya kuma sai ku ɗauka wani naƙasu ne? Wannan ba wai naƙasu ba ne, a'a, Allah ne yake so ya ga mutum a haka, ba wai iyawarsa ce ko kuma gazawarsa ba. Da ƙyar dai ya samu ya shawo kan wa'innan mutane suka amince da wannan aure nasu, inda za a fara shagalin biki kenan. Nan fa al'umma ta fahimci cewa kowa da kala abubuwan da Allah yakan halicce su da shi, inda aka ɗauki aurensu a matsayin wata haɗin ƙarfin danƙon zumunci da ake haɗawa tsakanin mutane. Labarin Zuwaira dai ya zama mai matuƙar ambato wanda aka daɗe ana tuna shi a duniya baki ɗaya, inda labarin Zuwaira ya zama babban labari wanda an daɗe ana ambatan shi, inda har a ƙarni a ƙarnin ƙarnukan da suka wuce, inda ka tambaya mace mai dogon wuya za a gaya ma labarin, kai har ma da abubuwan nan da suka faru da ita. Daga ƙarshe dai mutane sun koma suna son wannan macen Zuwaira saboda ta kawo musu ci gaba sosai da sosai a wannan ƙauyen nasu, inda da kwata-kwata ba ma a san da wannan ƙauyen nasu ba. Ƙauyen ba ci gaba, ba wani abun alatu wanda za a ce ɗan adam yana jin daɗin rayuwa a cikin wannan ƙauye, inda ya sa dalilin wannan tsawon wuya nata ya zama ta yi shuhura sosai da sosai a duniya baki ɗaya, inda mutane da yawa sukan zo daga nesa, manyan garuruwa na duniya kamar su Ingila, London da kuma Faransa, inda sukan zo su ganta cikin wannan hali da take ciki, wannan dogon wuya nata, inda kai har wani lokaci ma da aka zo aka ɗauke ta aka je aka yi mata gwaje-gwaje akan wannan halitta na dogon wuya nata, inda aka fahimci cewa wannan halitta ce daga Allah, ba wai wani tsafe-tsafe ba ko kuma wani abu wanda ya kama da haka. Zuwaira dai ta fara haifar yara wa'inda aka gano su kuma su kuma ba su da wannan dogon wuya, inda mutane sukan cewa wannan tabbas wannan halitta ce daga Allah Maɗaukakin Sarki, inda mutane suka daina aibata ta da wa'innan munanan abubuwan da suke gaya mata. To mai sauraro, kada dai ka manta kana tare da wannan tasha tamu mai albarka yayin da muke kawo maka ƙayataccen labari na faɗakarwa gami da nishaɗantarwa, kai har ma da wa'azantarwa. Kada ka manta dai ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin yadda za mu sa ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ka kuma danna mana like, kai mana comment, kana kuma kai mana share, yanda da zarar ka ga labarinmu ko da a wani gurin ne za ka iya ɗauka ka kalle shi cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Kada ka manta kuma ka danna subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa, yanda da zaran mun saki wani labari ko kuma wani abu da ya danganci tatsuniya, sharhi da kuma abubuwan da suka danganci al'umma za ka gani a cikin akwatin wayarka ba ƙaƙƙautawa. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Abin al'ajabi dai baya ƙarewa yayin da wata akuya ta haifi 'yan biyu a cikin wani ƙaramin ƙauye wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa. A cikin garin dai rayuwa ta kasance mai sauƙi sosai da sosai, yayin da manoma suna nomansu, yayin da kuma yara suna wasa a bakin rafi. Sannan kuma mutane suna sakin dabbobinsu ba tare da fargabar wani abu zai same su ba. Amma kuma wata safiya wata akuya ta haifi abin da ba a taɓa gani ba a ƙarni gabaki ɗaya. Inda kowa ya cika da mamaki, kowa da kowa, kai har ta wayannan tsofaffin cikin garin wanda su kansu ba su taɓa ganin abin da ya tada musu hankali ba kamar wannan abu da ya faru. Yayin da wata akuya ta haifi 'yan mata biyu na mutane, yayin da kuma gabaki ɗaya ƙauyen aka taru a gidan da abin ya faru, inda wasu sukan ce wannan alama ce ta sharri, yayin da kuma wasu sukan ce wannan alama ce ta albarka.
Dagacin wannan garin dai ya kira mitin na gaggawa dangane da wannan al'amari da ya faru, inda ya tattara dattawan garin gabaki ɗaya domin su shawarta akan wannan abun da ya faru, inda ya tattara su gabaki ɗaya a ƙarƙashin wata doguwar bishiya. Yayin da tsofaffin nan suna ganin wannan kyauta ce daga kakanninsu, yayin da kuma wasu suke ganin wannan fa ba komai ba ne al'amarin nan illa sihiri. Bayan doguwar muhawara wadda aka ɗauki tsawon lokaci ana yin ta, inda daga ƙarshe aka yanke shawarar cewa dole ne a ajiye yaran nan kuma a kare su, sai kuma bayan nan kuma sai a san menene manufarsu ta gaskiya. Watanni dai sun fara shuɗewa yayin da wayannan yaran suka fara girma cikin sauri da kuma cikin basira, yayin da kowa yana mamakin yadda yaran nan suka yi saurin girma da kuma yanayin yadda suke saurin ɗaukan abu in aka nuna musu. Yayin da suka fara tafiya nan da nan, yayin da kuma suke iya magana da mutum wadda zai fahimce ta. Yayin da suke magana sai mutum ya ɗauka tamkar da wani babba yake magana, yayin da ta wani ɓangaren ma suke magana da ta zarce shekarunsu. Ta ɓangaren mutane kuwa, mutane sun yi mamakin wannan abun da yake faruwa sosai da sosai, inda sukan ce akuya ce za ta haifi abin da mu kanmu ba mu haifa ba, inda mu yawanci in mun haifi 'ya'yanmu sukan daɗewa kafin su iya tafiya ko kuma sukan daɗewa kafin su iya magana ta hankali, amma kuma waɗannan yaran cikin ƙananan shekarunsu sun iya magana ta hankali wadda za ka fahimce su, kai har ma wani zubin za ka iya ɗaukan abin da suke faɗa ma. Nan fa garin sai ya rikice, sai ya fara maƙawala akan wa'annan yaran, yayin da mutane suka rabu kashi biyu, wasu suna magana ne akan yadda yaran nan suka iya abu cikin sauri. Abin da ya sa dai mutanen garin nan suka ruɗe suka kiɗime akan maganganun yaran nan da ake yi, magana shine cewa yaran nan ta alama ce wadda take nuna garin nan zai iya samun arziki ta dalilinsu, sannan kuma a garin nan zai iya samun masifa ta dalilinsu. Abin da ya sa mutane gabaki ɗaya suka ruɗe kenan. Ana nan dai, ana nan dai, yayin da mutane suke cece kuce a kan irin wa'annan mutane, ranaku suna ƙara wucewa, watanni suna ƙara wucewa, shekaru suna ƙara kusantowa, yayin da wata rana wani abu ya faru mai ban mamaki. Kada ka manta mai sauraro, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe, kana ka taba mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura, kana ka mana comment domin sharhi ga kan labaran da muke kawo maka. Ku biyo mu dan ganin cewa me wannan abun da ya faru, me yake shirin faruwa a wannan ƙauye. Shin wannan ƙauye masifa ce za ta biyo baya kamar yadda wasu suka faɗa? Ta bakin kuma wasu suna ganin cewa arziki ne zai biyo wannan garin. Ku biyo mu dai ku ji yadda take kayawa akan wannan labari namu. Wata rana kuwa da daddare gari sai ya haske sosai, yayin da kuma taurari suka yi abin da ba taɓa gani ba, sun jeru a layi tamkar wani ne ya hau ya jera su a tsanake. Daga bisani kuma iska ta biyo baya, iskar da ta biyo baya tamkar kai ka ce ruwan sama za a yi, amma sai dai iskar bata taho da ruwan sama ba. Dabbobi ga baki ɗaya halayyarsu ta firgici, sun rikidi, mutane kuma sun shiga cikin ruɗani. Gabaki ɗaya mutanen gari sun rikici, amma kuma sai dagaci ya ce wannan alama tana nuna cewa komai zai fito fili, gaskiyar da ake daɗe ana ɓoyewa yau za ta fito fili. Yaran nan kuwa bayan sun cika shekara 5, sai wani wanda yake da hangen nesa ya zo cikin ƙauyen, inda ya zo yana ba da maganin gargajiya kamar yadda dai mutane suka yi suna ba da maganin gargajiya, su je wannan ƙauyen su ba da, su je wannan ƙauyen su ba da. Wannan mai ba da maganin gargajiyan ya dubi yaran nan sannan ya yi ajiyar zuciya ya ce, Wannan ba yaran al'ada ba ne. An aiko su ne domin su sauya makomar ƙasarsu." Ƙasar tasu dai ta rikice, ta zama gabaki ɗaya abin ba kyan gani. Mutane kuwa suka yi shiru, suka yi jim suna kallon su. Mai sauraro, shin wannan ne farkon zuwan masifa ko kuma ba haka ba ne? Abin da dai ake zargin yaran nan da shi lokaci ne kaɗai zai iya nuna shi. Bayan maganar mai hangen nesa kuwa, ƙauyen gabaki ɗaya dai ya shiga cikin ruɗani. Wasu dai suka fara rungumar yaran nan suna cewa su albarka ne, sannan kuma wasu kuma suke ce musu har ma suna ƙyamar su, suna ce musu ai su ne asalin masifun da suke tunkaro ƙasar. A halin da ake ciki dai rarrabuwar kai ya shiga cikin mutanen wannan gari, yayin da wannan gari ya shiga matsananciyar rashin haɗin kai da kuma matsanancin rashin adalci da suke yi a tsakaninsu saboda wannan yaran abin da suka jawo. Kar dai ka manta mai sauraro, ka danna subscribe kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin yadda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ci gaba. Wata rana kuwa wani mugun dodo ya bayyana daga cikin daji, yayin da ya shigo yana lalata gonaki da kuma gidaje. Mutane dai sun fara guduwa suna neman mafaka, suna shigewa gidajensu, yayin da yaran nan kuwa guda biyu suka tsaya suna kallon wannan dodo.
Sai wa'innan yaran suka riƙe hannun juna yayin da mutane suka zuba musu ido daga cikin wundunan gidajensu. Yayin da wa'innan yaran suka riƙe hannun juna, sai suka fara ambato wata kalamai da wanda ba wanda ya san me suke gaya. Nan take wannan dodo ya faɗi ya ɓace kamar hayaƙi. Mutane suka zuba ido suna ganin abin da yake faruwa. Washe gari kuwa tsofaffi dai suka ƙara taruwa a inda suke taruwa kamar dai yadda aka saba, suna cewa, sai wa'innan tsofaffi suka ce, "Wa'anne irin yara ne wa'innan?" Sai wannan mai hangen nesan da ya zo garin sai ya ce musu, "Wannan yaran dai sun fito daga cikin akuya ne. Amma kuma abin da ba ku sani ba shine wannan yaran ruhinsu ya taho ne daga sama, ba daga cikin wannan akuyar ba kamar yadda kuka yi tsammani. Sa'annan kuma wannan yaran ne sun zo ne domin su ceci ƙauyenku daga wani abin da yake tunkarowa." Daga nan fa mutane sai suka hau jin daɗi da kuma murna. Nan fa aka koma jin ɗaukan shawarar wa'innan yara, inda yaran nan suka fara koya mutane yadda za su yi noma cikin sauƙi da kuma kwanciyar hankali. Sannan kuma suka gaya musu yadda za su kare kansu daga bala'o'i. Sa'annan kuma suka ƙara nuna musu, wayar musu da kai akan yadda za su ringa haɗa kai. Daga nan fa ƙauyen ya zama cikin sabon annashuwa da haɗin kai. Mutanen garin da suka haɗa kai ga baki ɗayansu yadda ka san tamkar ahali ɗaya ne, suna ganin cewa wannan yaran sun canza musu makomarsu. Shekaru dai sun shuɗe, yaran nan sun girma sosai da sosai, duk da ganin cewa ga fa inda asalinsu yake, ga inda asali aka haife su. Sun zamo masu gaskiya yayin da kuma suka ja ƙauyen cikin arziki da wadata da duk abin da ɗan adam yake buƙata. Labarinsu dai wa'innan yaran ya shahara sosai da sosai, inda har a maƙwabtan ƙasashen da suke gefen ƙasarsu ana mai labarin wa'innan yaran, ana ce musu 'yan akuya, 'yan akuya. Inda wannan lamarin yana nuna alamomin ƙaddara, mamaki da kuma sabuwar rayuwa. To mai sauraro, a nan dai muka kawo maka ƙarshen wannan labari namu. Idan kar ka manta, ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kana kuma kai mana like, kai mana comment, kai mana share domin samun sharhinka akan labaran da muke ɗauro maka. A cikin wani ƙauye wanda yake yammacin Afirka a cikin ƙasar Hausa, wasu yara suna wasa a bakin rafi. Daga nesa kuma ana jiyo ƙarar tsuntsaye wanda yake fitowa daga cikin dajin da yake bayansu. Sannan kuma ta ɓangaren jaruminsu Nasiru. Nasiru dai ya kasance jarumi mai ƙarfin hali wanda yake magana da kakarsa yayin da take gaya mai da akwai wani asiri a cikin dajin tsuntsaye. Dare da yayi, kakarsa tana nuna ma hanyoyi da dabarun yanda zai shiga cikin wannan dajin. Sannan kuma bacin haka ta ɗauko wata ƙaramar 'yar alama wadda za ta kare shi bacin ya shiga cikin wannan dajin na tsuntsaye. Nasiru kuwa ya tashi da sassafe, sannan kuma da akwai wasu abokansa guda biyu, Bala da kuma Safiya, sun nace sai sun tafi tare da shi. Yayin da kuma shi kuma Nasiru yake gaya musu wannan daji ne mai matuƙar haɗari, sannan kuma da akwai mugayen namun daji wanda za su iya illata ku. Suka ce su dai mun ji mun yadda za mu bi ka. Suna cikin tafiya ne suka ga wata tsohuwa a gefen hanya tana roƙon a taimaka mata da ruwa. Bayan dai sun taimaka mata, sannan kuma ta ba su shawarar cewa kada su sake su juyo bacin sun ji kira daga cikin daji. Bayan sun shiga cikin wannan daji, yayin da iska ta fara kaɗawa, bishiyoyi suka fara girgiza, yayin da kuma ta ɗayan gefen tsuntsaye suna ta kuka. Sun ci gaba dai da tafiya yayin da kuma suka zo gurin wasu tsuntsaye masu haske da duhu. Bacin sun ƙara gaba ne sosai da sosai, inda suke ganin tsuntsaye kala-kala, iri-iri, daban-daban wanda ba su saba ganin su ba a cikin yankinsu baki ɗaya. Sai suna cikin tafiya ne dai sai suka ga wani ƙaton tsuntsu mai baki ja ya bayyana a gabansu. Sannan ya ce musu, "Shin me ya kawo ku nan?" Sai Nasiru dai wannan mai dakakkiyar zuciya sai ya ce mai, "Muna neman asirin daji ne wanda zai kare ƙauyenmu ga masifin da suke tahowa." Tsuntsun ya ce dole ne fa su yi gwaji domin kowanne zai fuskanci abin da zai same sa. Sai Bala ya ga iyayensa suna kuka suna baƙin ciki sanadiyar rashin gaskiyarsa, amma kuma ya durƙusa yana neman gafararsu. Safiya kuma ta ga wani dodo yana cinye iyayenta, amma kuma sai ta rungume shi har suka ɓace tare. Ta ɓangaren Nasiru kuwa, Nasiru ya ga duhu mai matuƙar duhu, sa'annan kuma bacin da ya tuna da wannan abun da kakarsa ta bashi, sa'annan kuma sai wannan duhu ya washe. Nasiru dai sun dawo cikin wannan ƙauye Yayin da kuma mutane sun fito suna tarbar su da murna da farin ciki. Mai sauraro, kar ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana ka taba mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kana kuma kai mana comment, kai mana share domin samun sharhi akan labaran da muke kawo maka. Ku biyo mu don ku ji cewa shin wannan tsaron da suka je suka nemo ya yiwu ko kuma bai yiwu ba, sun ci nasara ko kuma ba su ci ba. Suka ce wa mutane sun samo sirrin cikin dajin wanda zai kawo kare ƙauyensu daga cikin bala'i. Ta ɓangaren kakar Nasiru kuwa, kakar Nasiru ta yi murna, ta yi shewa sosai saboda ta ce wannan albarkar za ta bi ƙauyen gabaki ɗaya. Washe gari kuwa wani ƙaton dodo ne wanda yake saukowa daga kan tsauni wanda ya nemi ya lalata gonakin ƙauyen baki ɗaya. Mutane sun fara ihu suna kururuwa suna cewa mun shiga uku, mun shiga uku. Nan fa Nasiru ya ce musu su tsaya domin kuwa suna da asirin tsuntsaye. Sai Bala ya danna wani abu wanda tsuntsun nan ya bashi wanda yake nuni da alamar wata katuwar tsuntsuwa. Nan fa take yana danna wannan alamar sai wani haske ya fita daga jikin wannan tsuntsuwar, ya yi sama, ya yi can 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 sama, sai ya baje. Nan fa wannan dodo ya yi dariya, ya yi shewa, ya ce ha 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 ha, wannan abu ba zai taɓa yin aiki ba in dai har zuciyarku ba gaskiya a ciki. Har safiya ta yi suna tsaye suna jiran tsammani, amma kuma wannan abin bai yi wani tasiri ba. Ba wai sun tsaya domin kansu ba ne, a'a, sun tsaya ne domin wannan ƙauyen nasu su kare shi daga wannan dabbar da take farmakar su. Sai tsuntsaye suka fito daga cikin wannan daji suna caccakar wannan dodo, amma kuma wannan dodo ya ƙi tafiya, ya ce dole ne sai an bada ɗaya daga cikinsu. Sai Bala ya miƙa kansa ya ce idan dole ne sai an bayar da rai sukunnan za a zauna lafiya, to ni gani nan in dai ƙauyen za ku bar shi a cikin ƙoshin lafiya. Amma kuma sai Nasiru ya hana shi, ya ce ba dole ba ne sai an rasa rai tunda muna da gaskiya da haɗin kai. Sun haɗa hannayensu su su uku, sa'annan kuma wani haske ya fita mai ƙarfi daga cikin wannan alamar da wannan tsuntsaye ta basu. Sa'annan kuma su su ukun gabaki ɗaya sai wani haske ya lulluɓe su mai ƙaran tsiya. Dodo ya fashe, sa'annan kuma ya bi iska. Duka gabaki ɗaya gonakinsu sun dawo, sannan kuma da tsirrai-tsirrensu masu matuƙar kyau. Sai kakar Nasiru ta ce da gaskiya da kuma haɗin kai babu abin da mutum zai buƙaci wannan bai yi nasara ba a tsakanin wannan abubuwa. Bayan watanni kuwa ƙauyen Zumunta ya kasance cibiyar zaman lafiya, kai har ma mutane daga nesa, daga manyan garuruwa suna zuwa domin neman shawara akan zaman lafiya. Kar dai ka shafa mai sauraro, ka danna subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗaura, kana kuma kai mana comment, kai mana share domin sharhi akan labarin da muke kawo maka. Nasiru, Bala da kuma Safiya sun zama makwarar magadan ƙarfi da kuma tattalin arziki na garin domin sun kasance masu haɗin kai da kuma juriya. Labarin inda ya ƙare a daidai wannan gaɓar, yayin da kuma tsuntsaye suke shawagi a sama suna farin ciki, kai har ma da wasu alamu abubuwan da ba a taɓa ganin tsuntsaye suna yi ba. To mai sauraro, a nan ne dai muka kawo ƙarshen wannan labari namu. Kar ka manta ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana alamar comment domin yin sharhi akan labarin da muke kawo maka. Mun gode. A cikin wani gari da ke kudancin Afirka da akwai wani matashi mai suna Faruk. Faruk dai ya kasance ya taso a cikin talauci. A cikin wani gari da ke kudancin Afirka a cikin ƙasar Hausa da akwai wani matashi mai suna Nasiru. Nasiru dai ya kasance ɗan ƙauye ne mai ilimi ga kuma basira, wanda ya gano cewa da akwai wani abu wanda yake damun iyayensa. Mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kana ka taɓa alamar like, kai mana comment domin sai sharhi game da labaran da muke kawo maka. Kafin dai mahaifin Nasiru ya rasu, ya nuna masa wani littafi wanda zai ceto 'yan ƙauyen baki ɗaya daga wani mummunan iftila'i da suka faɗa. Nasiru dai yana yawan yin mafarkin cewa duhu ya lallaɓa ga baki ɗaya ilahirin ƙauyensu, sannan kuma shi kaɗai ne zai iya ceton wannan ƙauyen, sannan kuma bacin shi da akwai wasu gwaraza guda uku za su taimaka masa a cikin wannan ƙuduri da ya ƙudurta. Sai dai amma ba da daɗewa ba sosai wani dodo ya fara addabar ƙauyen.
Inda yakan sace dabbobi, kai har ma wani lokacin har da mutane, inda yakan kuma lalata amfanin gona, inda ya sa wannan ƙauyen a cikin wani mummunan iftila'in fari. Nasiru ya haɗu da waɗannan jarumai da yake mafarkinsu a baya, sai dai amma wasu daga cikinsu mata ne. A cikinsu da akwai Aisha mai basira. Usman kuma ya kasance mutum ne ƙaƙƙarfa, sannan kuma da akwai Zara mai addu'a da kuma hikima. Sun kasance wani lokacin sukan shiga daji domin yin farautar wannan dodo, amma kuma ba sa haɗuwa da wannan dodo, sai dai su haɗu da wasu mugayen aljanu baƙaƙe waɗanda ba a ganin fuskokinsu, iya kaɗai baƙi ake gani a jikinsu, ba a ganin wata halitta wadda Allah ya yi wa mutum ko kuma wani ɗan adam a jikinsu, gabaki ɗaya duhu ake gani a jikinsu. Sannan kuma a cikin wannan dajin iska ta kasance tana matuƙar kaɗawa da ƙarfi, sannan kuma ga duhun da yake cikin wannan daji, sannan kuma wani ɓangare na aljanu suna ihu suna kururuwa tamkar kai ka ce wani biki suke yi ko kuma wani shagalin murna. Bayan sun fito daga cikin wannan daji, Nasiru ya yi tunanin wannan abin da mahaifinsa yake gaya masa a kowane lokaci, yakan cewa da akwai wani littafi wanda zai ceci duniya sannan kuma zai ceci wannan ƙauyen gabaki ɗaya. Nan fa Nasiru ya je ya tambayi mahaifiyarsa, ya ce da akwai wani littafi wanda baba yake yawan gaya min shi, shin ko zan san inda yake? Sai mahaifiyarsa ta nuna mai wani lungu a cikin gidansu, ta ce mai ka zira hannunka a cikin can, za ka jiyo ƙaton abu, sai ka janyo shi, sai ka buɗe, da akwai littafin yana ciki. Nasiru buɗe wannan littafin da wuya sai ya ga wasu hanyoyi wanda sun gaza da tunaninsa. Inda Nasiru ko kaɗan bai gane me yake ƙunshe a cikin wannan littafin ba, saboda abubuwan da yake cikin wannan littafi mahaifinsa ne kaɗai ya iya karantawa, saboda shi kaɗai yake karantawa sannan kuma ya fuskanci me ma'anar da take cikin wannan littafi. Nasiru ya ɗauki wannan littafi ya je ya nuna wa wannan Zara mai addu'a da kuma tana da hikima. Sannan ya je nuna mata ya ce kin ga wani littafi da mahaifina yakan yawanci gaya min shi, yake cewa zai taimaki duniya sannan kuma zai taimaki wannan ƙauyen daga cikin halin da ya faɗa. Nan fa suka zauna suka fara nazarin yadda za su ɓullo wa abin da ma'anar da take cikin wannan littafi. Bayan shafe awa 2 suna ƙoƙarin yadda za su fuskanci ma'anar da take cikin wannan littafi, sai Zara ta tuno da wani tsohon littafi da mahaifinta ita ma ya taɓa bata. Littafin ya fara da ya koya mata ne tun tana 'yar ƙaramarta, inda ba ta fuskantar komai amma ta riƙe wasu sassa da suke cikin wannan littafi. Nan fa Zara ta je ta ɗauko wannan ɗan ƙaramin littafi da mahaifinta ita ma ya bata a gida. Nan fa suka fara dubu abubuwan da suke cikin wannan littafi. Nan fa suka fara nazartar abubuwan da suke cikin wannan littafi. Wannan littafi yana nuna musu hanyoyin da za su bi su isa zuwa ga wani tsauni, inda wani tsibiri yake kan wannan tsaunin, inda da akwai wani tsoho wanda shekararsa 2000 yana rayuwa a wannan guri. Tsohon da ya kasance yana taimakawa duk wani aljani wanda yake takurawa wasu bil'adama ko kuma wasu halittu wanda suke takurawa al'umma, inda wannan tsohon yana taimakon su ne su san yadda za su ɓullo wa wannan dodo ko kuma wa'innan halittu. Nan fa bayan duhu ya yi ƙawanya a garin, inda suka zauna suka kunna wuta a gabansu suna tsara yadda za su je su fuskanci wannan al'amarin da yake tunkararsu. Nan fa wannan Zara ta kawo shawara mai matuƙar amfani sannan kuma mai matuƙar kyau. Sannan shi kuma Usman, inda aka san shi da ƙarfi, ya ce muddin wani abu ya taho zai cutar da ku, to ni kuma zan kare ku iya iyawata, saboda jarumi ne mai na bugawa a jarida sosai da sosai, inda wani lokacin ma ya kasance yakan shiga daji shi kaɗai ya yi farauta ya dawo shi kaɗai abinsa, inda ba wanda yake taimaka masa. Sai kuma wannan yarinya mai suna Aisha ta sako baki, inda aka santa da basira da fikira wajen ɓullowa al'amura, ta ce in muka tashi shiga gurin nan ba wai kai tsaye mu duka za mu shiga ba, a'a, mu karkasu ɗaya bayan ɗaya mu shiga, inda in wani yana buƙatar ɗauki kaga za a samu sabon ƙarfi kenan, amma in muka shiga tare gabaki ɗaya ƙarfinmu zai ƙare ne a lokaci ɗaya. Suka ce eh, wannan dabara ce sosai da sosai ma. Sun yi tafiya mai matuƙar tsayin gaske kafin su iso wani kurin kwazazzabo, inda da akwai wasu mugayen halittu, inda su ne suke gadin wannan mugun dodo.
Abin da ba su sani ba shine kafin su isa kan wannan tsauni sai sun wuce wannan dodo, inda wannan dodo ne yake gadin wannan mutumi da ke sama, inda baya taɓa barin a je gurin wannan mutumi, don ya san in dai aka je gurin wannan mutumi dole ne rayuwar shi ta zo ƙarshe, sai an san yadda za a yi a salwanta a rayuwar shi ko kuma ma a kashe shi baki ɗaya. Inda wannan dodo yana ganin su ya taso a fusace a cikin ƙarfi da kuwa da gurnani kamar kai ka ce ruguza ga baki ɗaya garin zai yi. Daga nan ne fa suka fara gumurzu, suka fara kace na ce da shi da Usman, wannan matashi mai ƙarfi. Amma kuma abin da yake da matsala shine Usman ya kasance shi kaɗai ne mai ƙarfi a cikinsu, sannan kuma ba wanda zai taimaka masa wajen yaƙi da wannan dodo. Dodon nan in ya kawo mai wafta, duka ɗaya pap ya kawo shi ƙasa, sai dai kuma ba wanda in ya zo bige sa zai samu ya ƙara taɓa sa shi kuma. Daga nan ne fa shi kuma wannan yaro Nasiru ya zuciya, inda ya anshi takobi daga hannun ɗaya daga cikin wannan 'yan mata, inda ya je shi ma ya tari wannan dodo. Sun fara gwabzawa ne, sun yi daɗe, kusan sun yi minti 30 suna gwabzawa a cikin wannan tsananin kuwar da kuma gurnanan wannan dodon dai mai firgita 'yan maza, inda gabaki ɗaya wannan jejin, baƙin jejin ya ɗauka da wannan ihun da wannan dodo yake yi. Inda dai daga ƙarshe suka samu nasara, suka caka mai wuƙa a idonsa, inda baya gani sosai, inda suka samu nasarar caka mai wuƙa a cikinsa har suka kai shi lahira. Daga nan ne fa suka fara hawa wannan tsauni. Inda bayan sun kashe wannan dodo, inda suka kuma ƙona shi ƙurmus, ya ƙone ya zama toka, inda saboda ma kar ma wani abin ya zo ya tashe shi, ya zo kuma ya fi ƙarfin na dama, ya ƙara ninkuwa ƙarfinsa. Inda kuma daga nan ne wannan tsoho ya tabbatar da an kashe wannan dodo, saboda yana kallon wa'innan jarumai daga cikinsu, ya ga Usman ya yi matuƙar galabaita, inda aka kwantar da shi ya samu hutu, aka sa mai magani a ciwukansa, inda ya warke sosai da sosai. Inda suka ce sun yi matuƙar godiya ga wannan abu da tsoho ya musu. Sannan ya ce duk wani abu da ya ƙara takura muku a cikin ƙauyen, wannan littafin yana ɗauke da duk yanda za ku yi ku kashe wannan dodo. Inda sun yi murna, sun yi farin ciki sosai da sosai, inda Nasiru ya tuna da mahaifinsa abin da yake gaya masa a kullum, ya ce komai na duniya in dai za ka yi shi ka bi shi a sauƙaƙe, za ka ga hankalinsa da kuma nutsuwarsa a kan abu. Sannan kuma wannan tsoho ya gaya musu, ya ce su ringa ilmantar da yaransu ƙanana saboda su taso suna da ilimi, sannan kuma su ringa kyautatawa na gaba da su, suna kyautatawa kuma na ƙasa da su, wa'inda yara in suka taso su ma za su taso da farin ciki da kuma ƙaunar juna. Sa'annan kuma daga nan ne fa garin nan ya dawo cikin kwanciyar hankali da limi da kuma yanayi mai matuƙar jin daɗi da kuma daɗaɗawa. Sa'annan kuma daga nan ne fa wani abu bai sake damun wannan ƙauye ba, tun daga nan aka samu kwanciyar hankali da lumana. Inda bacin sun dawo gida suka yi wannan abubuwan da duk wannan tsoho ya gaya musu, sun gyara garinsu sosai da sosai, inda bunƙasar tattalin arzikin garin ya ƙara yin sama sosai da sosai, inda yara aka ilmantar da su, aka faɗakar da su, sannan kuma aka nuna musu hanyar da za su yi su nemo abincinsu har su kawo gida. Inda daga nan ne fa garin ya samu ci gaba sosai da sosai har ya kece wa tsara. To mai sauraro, idan har dai ka ji daɗin wannan labari da muka kawo maka, to ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sa'annan kuma ka taɓa mana alamar like, ka yi mana comment domin sharhi game da labaran da muke kawo maka. Mun gode. A cikin wani gari da ke kudancin Afirka da akwai wani matashi mai suna Faruk. Faruk dai ya kasance ya taso a cikin talauci yayin da mahaifinsa ya rasu, yayin da kuma mahaifiyarsa ta kasance mace ce wadda take yin aikin hannu, wanda take neman masa abinci domin su samu su tsira da mutuncinsu. Assalamu alaikum mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Duk da kuwa wahalhalun da suke fuskanta a cikin rayuwarsu, Faruk bai taɓa ƙorafi ba, domin yana dogaro ne da Allah, saboda yana tawakkali ne da abin da Allah ya basa, sannan kuma yana yin ƙoƙari ya taimakawa mahaifiyarsa iya iyawarsa. Wata rana bayan Faruk ya dawo daga gona, Yana cikin tafiya sai ya ga wani tsoho a gefen hanya, yayin da tsohon ya yi matuƙar tsufa, yayin da gabaki ɗaya jikin shi ya saki, ba shi da ƙarfi ko na misƙala zarratin, inda yake neman taimako, yake neman a taimaka mai a ɗora mai wani kaya. Ya ce, "Baba, ai ba za ka iya ɗaura wannan kayan ba, bari in taimaka maka." Duk da cewa kuwa mutane suna wucewa a hanyar sosai da sosai, amma kuma Faruk shi ne kaɗai ya tsaya ya taimaka wannan tsoho ya kai wannan kayar har cikin gidan wannan tsoho. Tsohon ya kalli Faruk cikin girmamawa da kuma ganin cewa ya taimaka mai, ya ce, "Yaro, kai dai Allah ya maka albarka, abin da ka fito nema Allah zai baka shi, Allah kuma zai taimake ka akan duk abin da ka sa a gaba." Faruk bai ɗau addu'ar wannan tsoho da wani abin girma sosai ba, sai dai kuma Faruk ya ji daɗi matuƙa gaya a cikin zuciyarsa. Ana nan dai, ana nan dai, washe gari bayan wannan Faruk ya taimaki wannan tsoho, sai wani attajirin mai kuɗi ya shigo cikin gari yana neman ma'aikacin da zai ringa mai aiki, saboda wanda yake yi mai aiki ya tafi ya koma garinsu. Shine ya shigo cikin gari yana neman wanda zai ringa mai aiki. Nan fa ya haɗu da Faruk, yanda ya ga nutsuwarsa da kuma kamewarsa da kuma hankalinsa. Nan fa yana ganin Faruk ya ce, "Wannan yaron matashi ne kuma duk inda yake daga gidan talauci ya taso, ni zan taimaka masa." Yana faɗa haka ne a cikin zuciyarsa, sai Faruk suka haɗa shi ido da wannan attajirin mai kuɗi. Nan fa Faruk ya yi wa wannan attajirin maganar sallama, sai ya ce mai, "Salamu alaikum, kana neman wani ne?" Sai wannan attajirin mai kuɗi ya ce mai, "A'a, ba wanda nake nema." Sai ya je kusa da shagon su Faruk, sai ya tambaya ya ce, "Wannan bawan Allah dan Allah yana da riƙon gaskiya da amana?" Sai suka ce mai, "A'a, ai in gaya maka, duk kasuwan nan ba wanda ya kai wannan matashi gaskiya kuma da riƙon amana, saboda yaron yana da matuƙar hankali, gashi da hazaƙa, gashi ba fiye yin fashi ko kuma kaga bai zo gurin aiki ba haka kawai, sai dai in wani abu ne ya sa bai zo ba." Wannan attajiri kuwa ya yi matuƙar jin daɗin wannan magana da maƙotan shagon su Faruk suka gaya mai, saboda haka ya yi matuƙar farin ciki, inda ya ƙara dawowa gun Faruk. Nan fa ya tsaya yana kallonsa kafin ya ce da shi, "Kai wannan matashi, yaya sunanka?" Sai Faruk ya juyo cikin jin daɗi ya ce, "Sunana Faruk." Sai ya ce, "Suna mai daɗi kuwa." Ya ce, "Yanzu aikin wa kake a nan?" Sai ya ce, "Ina gama fitowa da wannan malamin kaya ne kafin ya biya ni in kuma je in nemo abin da zan ƙara yi." Sai ya ce, "Ka zo mana, ni zan ɗauke ka aiki." Faruk ya yi matuƙar jin daɗin abin da wannan attajirin mai kuɗi ya gaya mai, inda ya yi farin ciki ya murna, inda har murnarsa ta fito fili. Inda wannan attajiri ya ce mai, "Kai dai ka kwantar da hankalinka, yanzu gama aikin mu tafi." Sai ya ce, "To ba damuwa, na ma gama, kawai yanzu zuwa zan yi ya ban kuɗina." Nan fa Faruk ya je gun wannan wanda yake fito mai da kaya a shago, sai ya ce, "Malam, na gama fito ma da kayanka ga baki ɗaya." Sai ya ce, "Kai, ina ka san wancan attajirin mai kuɗin?" Sai ya ce, "Ni ma ban san shi ba, ina tsaye ya zo ya ban aiki, ya ce in zo ya ɗauke ni aiki." Sai ya ce, "Kai, ka san waye wancan kuwa? Shi ya fi kowa kuɗi a garin nan, saboda ana ji da shi, saboda duk wasu ma'aikata da ka gani a cikin wannan kasuwa to sun taɓa zuwa suna yin ciniki da shi. To kuma don haka tun da ya baka aiki ba za ka iya ba." Wannan mutumi yana so ne ya kashe wa Faruk zuciyarsa, amma kuma Faruku ko ƙir bai ji ba. Ya ji kishin, ya ce, "Wannan mutumin daman baya so na, baya son ganin ci gaba na, ya fi so kullum in zo in ta mai bauta." Faruk ya yi la'akari ga abin da wannan mugun yake gaya mai, sai ya ce da shi, "Kaga kawai ni dai yanzu abin da na zo kawai ka ban kuɗi na in tafi in je in mai aiki, saboda ya ɗauke ni aiki, kuma daga yau ba zan sake zuwa gunka ba in ma aiki, saboda ni ma yanzu an ɗauke ni aiki, ni ma yanzu Allah ya taimake ni." Nan fa wannan ya basa kuɗinsa, inda ya ƙara dawowa gun wannan mutumi mai arziki, inda suka tafi sun yi tafiya mai tsayi, inda ya fara ganin alkhairan wannan mai matuƙar arzikin, Inda ya fara ganin tun daga kasuwa da za su tafi, ya ce, "Kana da abin hawa ne ko kuma jaki ko wani abu?" Sai ya ce, "A'a, ba ni da komai, a ƙasa nake tafiya." Inda tun daga nan ya siya mai wani lafiyayyen doki, inda dokin yana da matuƙar tsada, bai taɓa tunanin zai zama mallakinsa ba, inda daman ɗazu da safe da ya wuce yana kallon ana fitowa da dokin, inda ya kalli dokin ya ce, "Wannan dokin gaskiya an ba mai matuƙar arziki ba ne zai iya hawa wannan dokin, talaka kamata ba zan iya hawa wannan dokin ba." Sun yi tafiya mai nisan gaske kafin su zo wani hamshakin guri, inda ya ce da shi, "Kai kaga Faruk, wannan ne masana'anta ta, nan ne ofis ɗina, sannan kuma a nan nake gudanar da dukkan harƙallolina, ma'ana a nan nake gudanar da dukkan kasuwanci na. Kaga a nan kai ma za ka zauna, kai kawai abin da za ka riga kulan min da shi, saboda na ga kana da riƙon amana, sa'annan kuma na ga kai daga gidan talauci ka fito, kai ne kaɗai ne za ka iya min wannan abun, kai ne za ka ringa luran min da duk wani shige da fice da kaya, ka gane?" Sai Faruk ya ce da shi, "Na gane yallaɓai." Sai ya ce, "A'a, ba sunana yallaɓai ba, sunana Malam Bala." Nan fa wannan attajirin mai kuɗi ya ɗauko kuɗi mai yawa ya ba wa Faruk. Faruk ya yi matuƙar jin daɗi sosai da sosai, inda ya dawo gida ya nuna wa mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ta yi farin ciki, ta yi murna sosai da sosai, inda wani kawunsa ya zo ya yi shi ya taya shi shi ma da murna, inda suka yi ta farin ciki suna murna, inda suka tashi suka yi wa Allah godiya, suka yi godiya ga wannan alkhairi da ya zo musu har gida, inda sun yi murna sosai da sosai. Faruk da albashin shi na farko da wannan attajirin mai kuɗi ya bashi, ba abin da ya fara yi face ya fara siya wa mahaifiyarsa sabon zani ta fara ɗaurawa kafin ya siya wa kansa, saboda yana matuƙar alfahari da mahaifiyarsa. Ya siya mata zani mai kyau, sa'annan kuma kawunsa shi ma ya siya mai wani yadi mai matuƙar kyau inda ya bashi, inda shi ma ya siya wa kanshi wata riga mai kyau ya sa, ya canza musu gida, inda gidan daman da suke zaune a ciki na haya ne. Ya canza musu gida, ya siya musu wani gida mai kyau sabo, inda shi ma ya ne yake neman ya yi aure, inda mahaifiyarsa ta ce, "Wannan abu ne mai kyau, ka samu kai ma ka yi aure ka haifi 'ya'ya in ga jikokina." Amma kuma abin da Faruk ne bai sani ba shine gabaki ɗaya 'yan kasuwar nan ba su ji daɗin abin da aka yi wa wannan Faruk ɗin ba. Gani suke ga su nan sai wani talaka za a ɗauko wannan ya bashi matsayin manajansa mai kula mai da komai da komai. Gaskiya su ba ji daɗi ba. Sun yi matuƙar jin haushin haka, inda suke mai mugunta, inda kuma suke nuna mai hassada su a fili, inda shi kuma bai damu da wannan abun da suke mai ba, yana gaya musu cewa wannan ba komai ba ne. Ta ɓangaren wannan mai kuɗi kuwa ya ji duk maganganun da suke yi akan wannan matashi Faruk, inda shi kuma ya ce duk wanda yake ganin bai yi daidai ba ya zo ni ya tunkare ni, ba wai ya ringa nuna wa yaro gaba ko kuma ya ringa zinɗan shi ba, ya ringa ce mai munafiki. Yaron nan ba abin da ya min, ni na ga hankalin shi da kuma ƙwarewar shi da kuma nutsuwar shi. A cikin ku duk in na ce zan ɗauko ku duk cutata za ku ringa yi, amma shi kuma naira ƙwandala ta ba zai ɗauka ba a matsayin mugunta, saboda yanda ya taso baya so ya dawwama haka, saboda haka zai riƙe min gaskiya da amana. Amma ku in na ɗauko ku ba zan taɓa samun abin da nake so ba, duk mugunta za ku yi min a junanku. Amma kuma tun da na ɗauko wannan shi ya san darajar ɗan adam, shi ku kuma in na ɗauko ku gabaki ɗaya zame min matsala za ku yi a rayuwata. Ba da wani daɗewa ba wannan Alhaji ya yarda da Faruk sosai da sosai, yake ce mai da akwai wata 'yata mai suna Salma, inda za ka amince da na aura ma ita, yarinya ce wanda ta yi karatun likita, inda yanzu haka likita ne, tana da ɗan ƙaramin asibitinta wanda ni na gina mata, inda take cewa, "Baba, duk wanda ka zaɓa min ni na yadda, ba za ka taɓa zaɓa min wanda zai cutar da ni ba, ni na san waye kai." Inda na ce mata da akwai wani yaro na mai hankali ga tarbiyya, inda yaron yana da matuƙar nutsuwa, na kwatanta mai kai, ta ce eh gaskiya ita ma kana burge ta, inda ta ce in dai za ka yarda ita tana son ka kuma za ta aure ka ku zauna har ƙarshen rayuwa. Inda ya ce yanzu kuma kai kaɗai nake jira, inda za ka amince a nan ba da daɗewa ba sai a yi auren ku. Faruk ya yi matuƙar jin daɗin wannan abu da aka gaya mai, daman yana so ya aure amma kuma bai san wa zai aura ba, saboda gabaki ɗaya shi ta inda Allah ya yo shi baya kula mata, baya ma yin inda suke yi, inda shi kawai wannan ɗinsu da su shine su gaisa ya wuce su wuce.
Saboda haka shi ya yi matuƙar jin daɗin inda wannan Alhaji ya mai, inda ba da daɗewa kuwa ba aka sa ranar aurensu da ita da wannan Salma, inda Salma yarinya ce kyakkyawa, inda shi kuma ya kasance shi ma dai da kyansa ba za a ce mai dai ba shi da kyau ba, inda sun yi matuƙar farin ciki a junansu, inda mahaifiyarsa ita ma ta yi farin ciki sosai da sosai, inda aka yi murna, aka yi babban shagali a cikin garin wanda ba a taɓa yin kalarsa ba, inda suka zauna cikin kwanciyar hankali da ƙaunar juna. Tsuntsaye wanda a ciki da akwai wasu yara wanda suka taso suna matuƙar son junansu. Ibrahim da kuma Amina sun girma tare, yayin da wani lokacin takan kai ga suna sa takalman junansu, ɗaya sa wari ɗaya, ɗaya sa warin ɗaya, inda suka yi matuƙar shaƙuwa sosai da sosai, inda har iyayensu ma saboda wannan shaƙuwar da take tsakaninsu suka zama tamkar 'yan ahali ɗaya, bacin kuma ba abin ba haka ba ne. To mai sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu. Dan wannan shine farkon ziyartarka wannan tasha ta mai albarka, muna so ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Inda sukan yi wasa sosai da sosai, inda wani lokacin su shiga daji, inda kuma wani lokacin suna zama a wata gefen wata ƙatuwar babbar bishiyar kuka, inda wani lokacin kuwa ana samun su ne a bakin rafi sun je suna wanka suna kuma watsa ruwa a junansu. Shekaru sun shuɗe, sa'annan kuma su kuma sun fara tasawa zuwa girmansu. Lokacin da Ibrahim yake jin ya kai wani manzali wanda zai je ya fara neman na kansa domin yana so ya auri yarinyar nan Amina. Amina dai ta shiga ran shi sosai da sosai, inda tun suna yarinya. A wata rana inda sama ta yi wani duhu, ta yi wani baƙi.